Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku ga kuma labaran duniya. Farko muhimman kanansu. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa za ta bayar da Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku ga kuma labaran duniya. Farko muhimman kanansu. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa za ta fara bayar da bashi ga ɗalibai kafin sabuwar shekarar karatu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike wa majalisa da jerin sunayen ministoci domin tantancewa. Wani jirgi na kamfanin Max Air ya makale a Nijar da alhazan Najeriya 360. Sojoji sun goyi bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar, yayin da ƙasar Rasha ta bayyana cewa za ta fara baiwa ƙasashen Afirka hatsi kyauta nan da watanni 3 masu zuwa. Kanin labaran kenan, yanzu kuma sai ku biyo ni don kallon cikakkun su. A yau dai muna Alhamis 9 ga watan Almuharram, shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai da 27 ga watan Yulin shekara ta 2023 meladiya. Sunana Yusuf Muhammad Yusuf, yanzu kuma ga labaran kamar yadda aka tsara. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya tabbatar da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da sunayen mutum 28 da yake neman majalisar da ta tantance domin naɗa su a matsayin ministoci a gwamnatinsa. Daga cikinsu akwai Malam Nasiru Ahmad Rufai, tsohon gwamnan Kaduna wanda kuma tsohon minista ne na birnin tarayya Abuja, sai Nyesom Wike, tsohon gwamnan jihar Rivers. Daga jihar Jigawa akwai Badaru Abubakar, sai Ahmad Dangiwa da Hannatu Musawa, dukkansu daga jihar Katsina. Sai dai daga cikin jerin sunayen babu wakilci daga jihohi 11 da suka hada da Kano, Lagos da kuma jihar Adamawa. Ana sa ran shugaban zai sake turawa majalisa jerin sunayen ministoci kashi na biyu nan ba da jimawa ba. Tuni dai al'ummar ƙasar suka fara murna ga waɗanda sunansu ya fita a cikin jerin ministocin ƙasar, duk da cewa kawo yanzu majalisa ba ta kai ga tantance su ba. To anan kuma gwamnatin tarayya ta ce daga watan Satumba na wannan shekara za ta fara baiwa ɗalibai rance. Mashawarci ga shugaban ƙasa kan ayyuka na musamman Dele Alake ne ya bayyana haka, ya ƙara da cewa gwamnati za ta bullo da sabbin hanyoyin tallafawa ɗalibai masu ƙaramin ƙarfi. Daga cikin abubuwan da gwamnatin ta tsara na tabbatar da ganin kowanne ɗalibi ya kammala karatunsa a kan lokaci, komai ƙarfin wato komai ƙaramin ƙarfin iyayensa, akwai ɗaukar ɗaliban aikin wucin gadi a makarantunsu, bayar da rance ga da kuma ɗaukar nauyin waɗanda suka cancanta daga cikinsu, a cewar sa. Aleke ya ce dokar baiwa ɗalibai rance da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya wa hannu za ta fara aiki gabanin shiga sabuwar shekarar karatu mai zuwa, wato nan da watan Satumba. Sai dai kuma bai ce uffan ba game da matakai ko shirye-shiryen da gwamnati ta yi domin tabbatar da hakan. Ya kuma nisanta gwamnatin tarayya da ƙarin kuɗin rijista na da sauransu da jami'o'inta suka yi, inda ya ce har kwanan gobe ba a biyan kuɗin makaranta a jami'o'i, domin haka babu gaskiya a rahoton da wasu kafafen yada labarai suka wallafa na cewa gwamnati ta ƙara kuɗin makaranta a jami'o'inta. Ya bayyana cewa shugaba Tinubu zai ci gaba da yin tsewa irin ta daka domin cika alkawarin da yi wa wato domin cika alkawarinsa na ganin kowanne ɗan Najeriya komai matsayinsa ko ƙarfin iyayensa ya sami ilimin gaba da sakandare. To anan kuma wani jirgi mallakin kamfanin jiragen sama na Max Air ya makale a birnin sauka da tashin jiragen sama na Diori Hamani da ke Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar. Rahotanni sun ce jirgin mai lamba 5N ADM ya sauka ne a Yamai. Wato ya sauka a Yamai ne bayan ya kwaso alhazan Najeriya daga ƙasar Saudiya. Sai dai ba zai iya tashi ya bar ƙasar ba saboda rashin tabbas da ake ciki da aka wato da saboda rashin tabbas ɗin da aka shiga sakamakon hamɓarar da Shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da sojojin ƙasar suka yi a ranar Laraba. Rahotanni sun bayyana cewa jirgin ya sauka a Yamai ne da alhazan Najeriya 360 da misalin ƙarfe 10:40 na daren jiya Laraba. To a nan kuma ɗaruruwan mutane sun yi cincirindo a gaban ginin majalisar ƙasar da ke Yamai domin nuna goyon baya ga sojoji. Masu zanga-zangar sun buƙaci Rasha da ta kawo musu ɗauki tare da roƙon dakarun sojojin Faransa da su janye daga ƙasar. Wasu masu zanga-zangar na ɗauke da tutar Rasha, sai dai har yanzu babu wata alama da ke nuna wani yunƙuri na shiga tsakani da wato daga ƙasar ta Rasha. Wasu masu zanga-zangar sun cinnawa ofishin jam'iyyar PDNS tarayya wuta, wadda kuma ita ce jam'iyyar hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. An jinkirta zanga-zangar nuna goyon baya ga sojoji ne sakamakon ruwan sama mai ƙarfi da aka tafka a birnin na Yamai. A ra'ayoyin 'yan ƙasar ya bambanta, inda wasu ke ganin juyin mulkin abu ne marar kyau, wasu kuma na ganin matakin ya yi daidai duba da rashin tsaro da kuma matsin rayuwa da 'yan ƙasar ke fuskanta. To kada a sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga nan Matashiya TV. Kana kuna da damar bibiyar mu a shafukan sada zumunta da muhawara na Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram ko ta intanet at matashiya.com.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da fari dai sunana Abba Gaida. Yanzu muna kasuwar Bata, kasuwar da ake harkar waya, ake gyaran waya. Kuma alhamdulillah wannan kasuwa ta mu Allah ya sa mata albarka. Sannan wannan shagon yana saman bene, shagon Abba Gaida. Alhamdulillah muna sai da irin kayayyaki kamar marafan waya da kuma screen complete original da kuma batira da kuma misali wannan murfin waya ne. Idan wayar kana amfani da ita bayan ta yi koɗi, za ka iya zuwa a canza ma sabo, a canza ma murfin, za ta koma kamar sabuwa, kamar yau ka siye ta. Misali kamar wannan, kaga wannan murfi ne na Smart 6. Idan kana amfani da murfi da wayarka kaga bayan ta diya kokkoɗe, in ka canza wannan murfin za a ga ta koma kamar sabuwa. Sannan muna sai da screen original. Misali muna sai da screen original kamar irin wannan. Idan muna kawo kayan mu original, in dai mun sa ma screen insha Allah za ka ji daɗi. Sannan wannan kayayyaki namu kwaba-kwaba ɗin nan muna tura su, muna sa akwai wanda suke siya a gurin mu da garuruwan Chadi, Sokoto, Zaria, ina ne, duk mutane suna siya, muna tura musu, mu sa musu a mota a kai musu kayansu. Kayanmu akwai garanti. Duk mutumin da muka ɗora kwastoman mu na nesa gaskiya bai taɓa kuka da mu akan wai kayanmu yana da matsala ba. Duk wanda muka sa kayanmu yana jin daɗin harka da mu insha Allah. Sannan muna da number waya wacce muke WhatsApp da ita, 080 60 14 35 36. Insha Allah wannan namba da ita ce muke WhatsApp. Idan mutum ya zo kasuwar Bata ya sauka ko a daidai sau ko a mashin ɗinsa ya zo ya yi fakin a ƙasan gada, idan ya zo bakin Stanbic to ya tsallako, akwai gate yana opposite da Stanbic, sai ya tsallako ya shigo. Da ya shigo sai ya tambaya shagon Abba Gaida, insha Allah za a kawo shi hannan.
To barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai dora. Rundunar sojin Nijar ta goyi bayan juyin mulkin da sojoji suka sanar a gidan talabijin na ƙasar da suka tabbatar da hamɓarar da gwamnatin farar hula ta shugaba Muhammad Bazoum. Shugaban dakarun sojin ƙasa na ƙasar ya ce sun goyi bayan juyin mulkin ne saboda gujewa rikici tsakanin rundunonin tsaron ƙasar. Goyon bayan na sojoji masu juyin mulkin ya ƙara tabbatar da juyin mulki a ƙasar. Sojan da ya jagoranci juyin mulkin, Kanal Ahmad Abdulrahman, ya rushe dukkan shugabannin siyasa a faɗin ƙasar. Yanzu dai sojoji ne ke riƙe da shugabancin ƙasashen Afirka da suka hada da Mali, Burkina Faso da Nijar da kuma Chadi. Sai kuma ƙasar Sudan, wadda yanzu haka rikici ke ci gaba tsakanin dakarun soji da kuma dakarun RF, wato tsakanin dakarun soji da kuma dakarun RSF. Akwai yiwuwar ƙawayen Nijar da suka hada da Amurka su mayar da hankali wajen ganin komai ya daidaita a ƙasar.
To anan kuma shugaba Vladimir Putin na Rasha ya bayyana aniyar gwamnatinsa na tura a ƙasashen Afirka shida hatsi kyauta. Putin ya bayyana haka ne a wajen taron Rasha da ƙasashen Afirka da ke gudana a birnin Petersburg. A wajen taron, shugaba Putin ya ce nan da wasu watanni masu zuwa za a fara tura hatsin kyauta ga ƙasashen Afirka. Hakan na faruwa ne bayan Rasha ta fice daga yarjejeniyar shiga tsakanin da Wato hakan na faruwa ne bayan da Rasha ta fice daga yarjejeniyar shiga tsakaninta da Ukraine na Majalisar Ɗinkin Duniya. Putin ya ce a shirye Rasha take ta cike dukkan wani gurbin hatsi da Ukraine ta haifar. Ya kuma ƙara da cewa a shirye Rasha take wajen samar da hatsi ga ƙasashen Afirka shida cikinsu wato cikin watanni 3 zuwa 4 masu zuwa. Wato Rasha za ta turawa kowace ƙasa daga cikin shidan tan 25,000 zuwa 50,000 na hatsi. Ƙasashen su ne Burkina Faso da Zimbabwe da Mali da Somalia da kuma Afirka ta Tsakiya, sai ƙasar Eritrea. Putin ya ce Rasha za ta tabbatar an tura hatsin kyauta ba tare da biyan koda kuɗin dako ba. To nan kuma sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kakkausar suka ga sauyin gwamnati da aka samu a jamhuriyar Nijar ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda kakakinsa Stéphane Dujarric ya bayyana a jiya Laraba. Hakan na zuwa ne bayan da sojojin Nijar suka sanar da juyin mulki a gidan talabijin na ƙasar, inda suka ce sun jingine aiki da kundin tsarin mulkin ƙasar tare da dakatar da dukkan hukumomi da kuma rufe iyakokin ƙasar. Mr. Guterres ya ce ya damu matuƙa da tsare shugaba Muhammad Bazoum, kana ya damu da lafiyarsa, in ji kakakinsa Stéphane Dujarric a cikin wata sanarwa da ya fitar. Sanarwar ta yi kira da a gaggauta kawo ƙarshen duk wasu ayyukan da ke kawo cikas ga tsarin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar da nahiyar Afirka. Duka-duka takaitattun Duka-duka labaran kenan a wannan lokaci, sai dai a madadin editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, Yusuf Muhammad Yusuf da na karanto nake cewa da alkhairi, mu kasance lafiya.